Wannan batu na damawa da matasa a siyasar ya sake ɗaukar zafi ne bayan matakin gwamnatin ta Shugaba Bola Ahmed Tinubu na janye sunan matashiyar nan Maryam Shetty daga ƙunshin waɗanda za a naɗa a ministocinsa. Kuma matasan ba su kai ga warkewa daga wancan taban da za a iya kira da an yi musu kyauta da dama an karɓe da hagu ba. Sai ga shi katsaham ta sake afkuwa, inda Shugaba Tinubu ya sanar da janye sunan Injiniya Imam Kashim Imam, ɗan shekaru 24, daga shugabancin hukumar kula da manyan titunan ƙasar da aka ayyana tun da farko. Kwamared Adnan Muktar Tudun Wada matashin ɗan siyasa ne da ya taɓa wallafa littafi kan baiwa matasa dama a siyasa. Ya yi Allah wadai da wannan mataki.
Alhaƙiƙa wannan abun Allah wadai ne. Duk wani mukami da ake tunanin ɗan shekara 50 ko 40 ko 60 zai iya riƙewa, to matashi zai iya riƙewa. Domin in ka duba Dr. Yusuf Maitama Sule ya yi zaman minista a ƙasar nan, ya yi wakilin dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya yana matashi. Sannan ga General Yakubu Gowon ya yi shugabancin ƙasar nan yana matashi. Matasan nan su ne ma za su iya kawo al'umma ci gaba. Nauyi bai hau kansu yadda ya kamata ba, ballantana su yi tunanin sata kuɗin ƙasa da sauransu.
Haka abin yake ga Injiniya Yusuf Da'awa, wanda ya takarar majalisar tarayyar ƙaramar hukumar birnin Kano a jam'iyyar PDP, wanda ya ce sutale matasa daga samun damarmaki a siyasa abin fargaba ne ga ɗorewar dimokuraɗiyya.
A matsayinmu na matasa, mu da mu ake amfani a kowace siyasa, amma an zo ba da aiki ba a duba matasa. Kuma a cikin matasan nan akwai masu ilimi, akwai masu gogewa iya tasu. Dole ne sai mun shiga. Mutanen nan duk suna da shekarun mu suka yi abin da suka yi, amma mu mun zauna mu yan kura, sai dai a yi ma wani SA ko a yi ma wani waye, a zo a maka wani abin da ba a je a gano ba. Su ka gaba ɗaya sun doshi lahira, la yusmin wa la yughni min ju ne ma abin da za su iya amfana wa al'umma.
To amma ga shugaban matasan jam'iyyar APC mai mulki shiyar Arewa maso yamma, Comrade Abdulhamid Umar Muhammad, ya ce ba abin daɗi ba ne matasa su riƙa rasa gurabe masu gwaɓi, amma sai dai tiran gini tiran zane, domin mafi dacewa shine matasan su nemi mukamin da suka fi dacewa da shi.
Kan wannan abun da ya faru wani abu ne da yake wa matasanmu nuni da lokacin su yayi a siyasa. Da kamar a mukami irin nawa ba a taɓa samun ma matashi ɗan shekaru na ba. Irin mukamai da aka yi su don matasa, yanzu a ƙasa na akwai youth leader da shekarar 63. Ministan matasa na farko da aka fara yi Abubakar Momo, kaga ɗan shekara 60 da wajen uku ne. Matasan mu kashi 78 wanda suke siyasa 'yan social media ne. Ƙarshe ka cika da imani shine ka ƙare a SA. Kamata in da mu shiga siyasa mu san me muke son mu cimma.
Wannan batu na damawa da matasa a siyasa dai ya jima yana tayar da ƙura, inda wasu ke kallon mafi yawan 'yan siyasar ƙasar sun tsufa. Don haka lokaci ya yi da za su ja gefe domin baiwa matasa sabon jini damar ɓarje basirar da Allah ya buwace musu. Wasu kuwa na kallon cewa ai ta yaro kyau take ba ta ƙarko, kuma abin da babba ya hango yaro ko ya hau dala ba zai hango shi ba. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.